Yayi.
To kawu. Wajen da daddare za ka zo, kawu?
Yanzu na tashi ma zan je.
To.
Sannan na tashi. To me yasa take haka ne kuma? Da ba haka na santa ba. Daga baya dai ta zama haka kuma. Salamu alaikum.
Aminu wa alaikum salam.
Saratu.
Sani, sannu da zuwa, maraba.
Yawwa.
Bara da kota
A ai saboda ba sai sauri nake. Dama dai kuma shi sha'ani irin na rayuwa irin wannan aka zuwa ɗaya ɗayan ake yin sa.
Gaskiya ne.
Wato kawai dai yan nasiha ce da shawara na zo. Yaro ya zo ya same ni ya ce yara suna abin da suka ga dama, suna duk unguwa an sa miki duk yanzu ki ba kiya jin kunya a zo a ce mahaifin yaran nan ya mutu ba ki riƙe su da amana ba. Wannan cin amana ne. Ki bar yara sakaka suna abin da suka ga dama. Bai kamata ba wallahi, Saratu.
Sani, idan na fahimci ka kenan sa ido ka zo kai min. Ina zaune da 'ya'yana lafiya a cikin gida, ka zo ka sa musu, ka sa min ido, ka ci min mutunci. Daman ba zumunci ne kawo ka zo ka duba 'ya'yan nan ba. Ka zo ne ka sa min ido ni da 'ya'yana ko?
Duk faɗa na kowa ne, 'ya'yanki 'ya'yana ne, 'ya'yan ya haifa uwa ɗaya uba ɗaya ta ki wasa. Yanzu dan bai da rai shikenan ba za a yi musu faɗa ba?
Idan
Ai 'ya'yan ba ke kika haife su ba ke kaɗai, 'ya'yanmu ne. Shi dan naki shi yasa
Shi ma mai sa idan tunda zuwa yake rakaɓe min ya ji me nake, ya zo sa 'yan uwansa a gaba yana duka yana ci musu mutunci. Wannan faɗan da nake masa shi
Ni ba zuwa ne in ci miki mutunci ba, nasiha ce na zo in baki da shawara. A duk inda da yake daraja gare shi, wata ran kai ije ja miki abin da zaki.
To Sani, idan ban bar 'ya'yana sun sake ba, idan ban yi wa 'ya'yana sakin fuska ba, ka gaya min me kake so na musu? Ai kura a dawa da 'ya'yanta take wasa.
To na fuskanci baki da ilimi, jahila ce ke.
Ni ce jahila?
Jahila ce.
To ai shi sa ce sa ido kake mun, ina ruwanka? 'Ya'yanka ne? Dan kana gadara kai kanin mahaifinsu ne sai ka zo ka ci za ka samu ido ka ci min mutunci?
Ai da kanin mahaifi da wan mahaifi da mahaifi uwa ɗaya uba ɗaya kuma ai ta ki wasa.
To babu ruwanka, ka cire hannunka daga yau. Ba kai babu su.
Ai ba 'ya'yanki ba ne, 'ya'yanmu ne.
To kuma kar ka sake zuwa nan gidan ka ce za ka min magana akan su.
Yawwa.
Yawwa.
Dan kin haife su ba wai 'ya'yanki ba ne, 'ya'yanmu ne.
Amma dai ni na haifa ko?
Bari zan zo tattara 'ya'yan tafi da su.
Ka isa ka tattara 'ya'yan? Wallahi baka isa ba.
Allah zan zo.
Wallahi baka isa ba.
Tattara su.
Eh, in ban da sa ido da bakin ciki, eh, dan kaga an gana fara kiba ana dan samo min abin duniya. Na mallaki abin duniya shikenan, kuma sai a zo a sa 'ya'ya ido a takura musu, a yi musu ko inda ke wa 'ya'yanka. To ni ba isa ba wallahi. 'Ya'ya ba 'ya'yanka ba ne, ni na haifi 'ya'yana kuma ni zan iko da su, dan kai ba ubansu ba ne, kana kanin ubansu. Ka ji min wani magana da Allah. Da ɗauka abin arziki ne ya kawo ka?
Na dawo ba ta da gudun. Hello, ya aka yi ne?
Hello?
Na?
Kana ina?
Ni ina cikin gadin.
Amma gashi nan ni na zo ban ganka ba.
Kin zo? To ƙara so bayan nan gurin bishiyoyin nan da muke haɗuwa da ke.
Ok, to shi ke.
Lafiya na ga kin zo guri na sai wani ɓata da kike, me?
Tun da kaga ina ɓata rai, ai kai ma ka san ba lafiya.
Menene yake faruwa?
Juna biyu gare ni.
Me kika ce? To waya miki cikin kike nufi?
Kai ne mana.
Ke, da Allah malama ki shiga tetayin ki. Duk samarin da kike kula.
Malam dakata.
Wani irin duk samarin da nake kula, kai kaɗai nake kulawa, kowa ya san kai kaɗai nake kula, kuma yanzu na zo na ce maka ciki ne, yanzu kuma za ka ce wai da wai duk samarin da nake kulawa.
Ke, in kika yi min rashin kunya zan miki dukan tsiya a nan gurin.
Wani irin kamar dukan tsiya? Lalle ma kai gayan nan ma ƙaramin mara kunya ne. Da kai kaɗai nake tarayya, sannan kuma ka zo ka ce min wai duk ina yawo da samari, to kai kai mun ciki.
Ke, in kika ƙara cani na miki ciki sai na gaura miki mari a gurin.
Bismillah mafashi, ba sai kamarin ba.
In kika ƙara cani na miki ciki, wallahi sai na sa an miki dukan tsiya.
Allah ya isa bai ba, kuma Allah da sai an yi wa kanwanka har yaya kai ita ma Allah da sai an mata wallahi. Allah ya isa ban yafe ba, wallahi Allah ba zan yafe ba, kuma Allah ya mugu azzalimi macuci mayaudari, Allah da sai kaga sakamakon ka, ba dai yaudarar yan mata ba ne shine burin gan Allah da sai kaga.
Kaɗan ke gani.
Ai, kai kuma lafiya na ga na ka tsaya haka baka fita shago ba sai sababi kake yi?
Na'am. Ai, to me zan fita shago in yi? Me zan je in yi a shago? Mun haɗu da masifa yau.
Watan kai ba za ka daina halinka ba ko? Kai ba za ka daina ciwo ƴan wanka mutunci to yanzu kuma me aka yi? Me kuma ya faru ka zo ka sa su a gaba kana wannan zazzare idanun kana masifa?
A to kuma abin da ya faru dai tun da kin shigo ai za ki gani. Umma.
Me yake damun ki?
Umma, tun da kika fita tun da safe take ta amai. Ta yi amai sau shida yau. Ga jiki zafi, tun ɗazu jikinta yana ta zafi.
Amai kuma? Wanda irin amai, me yake damun ta to? Mu gani? Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ya. Me ya same ta ne, umma? Mutuwa ta kusan yi ne, umma.
Umma, me ya faru?
Saura kiris.
Me ya faru, mama?
Me ya faru ne?
Wai yaya aka yi haka ma ya faru? A'a, yaya ma aka yi haka ya faru ne? Hmm?
Wai me ya faru ne, umma?
Wai dan ki an ce miki ki je ki shakata ki sakata ki wala, shine kika je kika yi abin da ba shi kenan ba?
Me ta yi, umma?
Ko ce miki aka yi kika je ki yi abin da kawai kike so?
Wai me ta yi ne, umma? Ci me? Dan je ya kwana. Shi ya sa fa umma abin da fa nake ta gaya miki akan yaran nan kenan kike cewa na takura musu. Kin ga irin ta nan ta ɗauko mana jangoguwa ta kawo mana tsiya cikin gida. Gashi nan, gashi nan. Saura ku. Saura ku tun da ba ku da mutunci.
Kaga idan ba ka rufe min baki ba zan rufe ka ko na samu sanda na make ka ko ne maka baki ka ɗaiɗaice, tunda kai ba wani amfani ne daman da kai ba.
Wannan yanzu dan Allah dan Annabi duk wannan yanzu shine tarbiyya. To gashi nan yanzu in ta haifa sai a yi mai tarbiyya shi ba.
Za ka fita ka bar min gune ko sai na na sheme ka, fita ka bani waje, ƙyale ni, ya fita ya bani gu,
Allah ya sa ta haifi mace.
Haba mama, ki ƙyale shi, mu ki bar mu da abin da muke ji mana, haba.
ya fita ya bani gu na ji da abin da yake in ji da abin da yake damuna. Ba za ka tsaya ka sani a gaba kana gaya min maganganu ba, da me zan ji, da me zan ji? Ha?
Sannu.
Ke
To ai garin ya ma haka ta faru.
tashi ki miƙe, ki sake ki gaya min uban da ya miki cikin nan. Za ki sake ki tashi ne ko
Kuma ba ta da lafiya fa.
Ai wallahi sai ta gaya min wanda ya mata.
Umma, ki haƙuri.
Tashi, tashi ki gaya min, tashi ki zauna, tashi ki ta tashi ki zauna, tashi ki zauna.
Umma, ki tsaya.
Ki tashi gaya min wanda ya miki. Ni ba za ki janyo min wani abun kunyar ba. Za ki tashi ko kuwa?
Umma, dan Allah ki ƙyale shi, za ta gaya miki ta.
Ta gaya min wanda ya mata, ta gaya min wanda ya mata.
Haba Umma, dan Allah, ba ta da
To na bakin
Za ta yi magana
lafiya fa,
ciki zan ji.
mana, za ta yi magana
sai ta mutu.
Da mun wannan kullum yana jarfa yake jawo min, yana jawo min bala'i, yana cewa
mana.
To dan Allah ki ƙyale.
sai kin samu, sai an samu matsala, bana ba ku tarbiyya mai kyau, gashi na kin je kin samu, ke ce karamar cikin su, amma ke ce mai ebowa abun kunya a kanki. Za ki gaya min wanda ya miki ko sai na shafe ki.
Umma, ki haƙuri mana, kar ki ƙara sa.
Umma, dan Allah dai ba ta. Haba Umma, dan Allah dan Annabi, da me za ta ci?
Kyale ni, ƙyale ni, ta gaya min, ta faɗa, sake ni ta gaya min,
Umma, dan Allah dan Annabi, wannan wani ya ce
Yaya?
sake ni ta gaya min, sake ni ta gaya min, gaya min, gaya min wanda ya miki, gaya min wanda ya miki ciki.
wannan abin da me za mu ci tun ɗazu yarinya nan tun da muka fita akan ta muke ba ta da lafiya, haba dan Allah.
Za ki gaya min uban da ya miki ciki ko kuwa?
Umma, ba ke ce ba.
Ni ce me, ni ce me?
Kika ce in je in shaƙata.
To ke da nace miki kawai ki je ki shakata shine gaba ɗaya kika je kika yi abin da bai dace ba? Ai ba ta ki je ki miƙe kai ba, cewa ne je ki shakata.
Ni ma ban san haka zai faru ba.
Dan Allah mama, ki ƙyale ta kawai, in ta tashi sai ta gaya miki, amma ta za a dinga wa mutum haka, ga wannan ga wannan, da me za ta ji?
Ta gaya min, ta gaya min, ta gaya min kawai ta. Wallahi in laifi bai dawo kanki ba, kar ki ga kin fi ni girma, kar ki ga kin fi ni girma, zan saba miki.
Manzo Allah ya ce dukkaninmu da mu da ƴan uwanmu da ƴaƴanmu makiwata ne. Kaga tarbiyyarsu tana hannun iyayenmu.
Amma yanzu kai da kake babban wa, yana ɗaya daga cikin wanda kai ne jigon wanda za ka tarbiyyar su. Da ni da kai akwai haƙƙi, amma kai sai na katin zira burin ka je ka dake su. Duka baya shiryawa. Shirya ta Allah ce, addu'a za ka kai musu nasiha, amma abin baya jin ba na jin daɗi in na zo tar ana wannan hirar. Yanzu dan Allah mai gari yawa. Yaran nan sun zuban mana da mutunci dan ba kai kaɗai ba. In zan musu nasiha ka ce in bakka da su. In bakka da su, an gaya ma ƙarfi ne abin? Da duka ana shirya ne?
Haka ne.
Gaskiya na fi ganin laifin ka tunda kai ne babba a cikin gidan.
Lawali, gaba ɗaya a cikin wannan al'amari tun da ka riga ka ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gaba ɗaya sai ka sa jikina ya sanyi. Saboda ni fa inda kana so in karaya to ambaci manzon Allah. Ka fahimce ni ai. A ni ɗin nan da kake gani Lawali, ba ni da laifi a harkar nan. Mahaifiyarmu Umma ita ce ta sa yaran nan duk wasu abubuwa ma ni suke yi.
Umma?
Saboda koya in suka yi wani abu na ce da yaran nan ku bari ku daina, to yanzu sai ta ce da ni a kan me zan ringa dukan mata yaya, kan ƙara dukan mata yaya. To ni kuma ƙoƙari na in rabu da ita lafiya.
Wabil walidaini ihsana.
Masha Allahu Lawali.
Akwai kyautata tsakanin iyaye, amma ka san me, bara in gaya ma wani guda ɗaya. La da'ata lil makhluqin. Duk da mahaifinmu Ubangiji ya gargaɗe mu daidai da uffin kan mu ce musu.
Haka ne Lawali.
Ma'ana uffin ɗin nan da aka musu da ce kashi. Kamata ya sai ka yi akwai siyasa.
Haka ne Lawali.
Idan ita ta ce ka taɓa ta, su ka ja su a jikinka. In mutum yana aikin banza ba hantararsa ake jansa ake a jiki.
Haka ne.
Kyautata da menene suna jin daɗin maganar ka. Ko da umman tana ziga sai kai sun ji maganar ka.
Haka ne.
Wannan shine kuskuren guda ɗaya yanzu, amma abu guda ɗaya zan gaya maka. Tattauna wannan ba shi ba ne. In ma kun yanke shawarar za ku zub da cikin nan, kar ku zubar. Laifi biyu ne. Kaddara ce Allah ya dora muku.
To To ina Lawali.
ai haƙuri. Ina jin.
In Allah ya so ya yarda wannan magana da ka gaya min na ɗauka. Ka fahimce ni? Wannan magana da ka gaya na ɗauka. Amma ya kamata kai ma ka zo ka samu mahaifiyarmu ka ɗan yi mata nasiha kamar yadda kai mutu.
Allah da zan
Saboda me? Saboda mahaifiyarmu da kake gani, ni dai gaskiya ƙoƙari na rabu da ita lafiya, ba na so ta ja na ja.
Aboki na kaka damu. Wallahi in Allah da zan Kuma ni shawara ɗaya ma nake so da in ba.
To Lawali. Allah ya To Lawali.
Inda ne ma in dai abun nan ne ya iya ba ko kawai sai aje a to bari an gaya ma gaskiya fa, ni zan iya aure ɗaya daga cikin ƙannenka, saboda har ga Allah shine babban aminta tsakanin ni da kai da zan yi. Haba da Allah, ka bari. Ka bari.
Allah ya zumunci Lawali.
Ka bari zan je in shiga yanzu, zan je.
Allah ya zumunci Lawali.
Ka bari zan je in samu.
Kawo ƙararka, an kawo ƙararka, ba wanda zai gaya ma kenan ka yadda. Ba wanda zai gaya ma kenan ka yadda. Ita duniyar.
Haba Haba yaya. Kai ka san munafukai ne wace ƴan wane wace. Kawai munafunci ba mutane ne saboda ana so a haɗa ka da kai. Shi yasa aka zo yake
Baka san ma ƴar wadda kake ciki ba. Baka sani ba. Ba ka gane abin da ake
Ya yi sharri ne ba kawai yarinya ba kawai saboda ina zuwa gurin ta zance. Kawai to kuma na san fariya tana kula kulan samari. Kawai saboda ta yi ciki sai a zo a ce ni ne ta ciki.
Sa idan ka a cikin idan ga wannan magana. Sa idan ka a cikin idan sai ga wannan magana. Haka ake rayuwa yanzu ne? Idan baka zama mutum kirki ba sai yaushe? Nan gaba wani zaka ce baka ka tara ziyara. Kika ga cewa wannan ƴaƴan su mutanen banza ne kenan? Iyayen su mutanen banza ne? Haka ke so a yi rayuwa? Haka ke so a rayuwa? Haka kake so?
Umma.
Kun shigo ne?
Ina ne?
Lafiya ne.
Na gaji na lafiya. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya umma.
Je ka ɗauko masa tabarma a shimfiɗa muku ku zauna.
Haba umma. Ai ba sai ɗauko ta ba umma.
Ko ka zauna a ƙasa? A shi ke.
Wato ko umma. Gaskiya kin ga ke mahaifiya ce a gare ni.
Haka ne.
Ki zama akan abin da ya faru da ƙanwa ma'ana
Haka ne.
abin yana ci min tuwo a ƙwarya. Ba kuma ne kuma yake ɓata min rai ba illa irin jita illa inda ake ta jita jita a cikin garin nan abin har ya fasu.
Haka ne abu ya faru da wani.
Wallahi to umma, kin ga duk da abin da yayansa yake nake ta yi wani nasiha akan ya daina zuwa sana'a. Yayi ta umma kina ba su goyon baya ne akai.
Na zan ba ɗa goyon baya in ce ya lalace.
Ba lalacewa ba umma. Ku iyaye ne kuma Ubangiji ya gargaɗi akan mu domin ya umarce mu bayan bautar Allah babu wanda Ubangiji ya danganta da shi sama da iyaye.
Haka ne. Haka ne.
Domin ku kuke ɗaukar cikin wata 9, kuma sannan dukkan wata tarbiyya a gare ku take samu sai lokacin da muka mallaki kanmu.
Haka ne, in ɗa bai ci ba hankalin uwa a tashe ba za ta iya ci ba, idan ɗa bai bacci ba uwa ba za ta yi bacci ba.
Umma, Ubangiji ya ɗora mu kiwon mu a kanku.
Haka ne.
Sannan kuma umma ki haƙuri. Tunatarwa ce wannan. Domin dama Ubangiji ya ce mana fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Wata ran ɗan adam yakan yi abu daga baya kuma sai ya zo ya zama sani. Shi ne fatan da ba a so mutum ya kasance a ciki.
Haka nake ciki.
Na farko umma, ina mai so ki kwantar da hankalinki, ki yafi Fatima, kuma Allah Ubangiji ya gafarta mana baki ɗaya don kuskure ta yi. An mutu son zuciya, kuma dama duk wanda ya fi son zuciya zai ga wani.
Laifi ba laifi ne na Fatima ba, laifi na ne. Ni na sangarta su. Na ba su tarbiyya mara kyau gurɓatacciya wacce ba za ta amfane su ba duniya da lahira. Ina nadamar wannan abu da na aikata a rayuwata. Na yi da na sani da na sa ‘ya'yana a gurɓataccen rayuwa.
Umma, duk wanda ya zubar da hawaye don tsoron Allah kuma don taƙawa dai sosai da tsoron Ubangiji, Ubangiji ya mata tanadin rahama. Kuma kar ki manta umma, Ubangiji gafurur rahim ne.
Haka ne.
Ba kan ki faro ba, kan ki faro ba.
Haka ne.
Dan babban kuskure shi ne, shi shine babba a gidan nan. Bayan ke kamata ya shi zai ƙara kula da tarbiyyarsu, kuma ke kuma ki goya masa baya. Amma duk da shi ma kurakuransa da yake yi, rashin kula da taimaka da yake a sai dai duka ne mun magana. Sannan kuma umma shi ne dalilin da yasa ake cewa in dai ƴaƴan mace ce, ake cewa ƴan mace duk wanda zai zo gurin ta sai ga wani mutum banza shi ke bibiyar su babu na gari.
Shi kansa yana iya bakin ƙoƙarinsa. Kunyar haɗa ido nake da shi a matsayinsa na ɗana na fari, babu inda bai nuna shi ni ba hanya madaidaiciya. Na yi watsi da hakan. Na kamar takura musu ike. Na yi son raina. To ga son raina abin da ya jawo min. An kawo min ɗan dakan kuka.
Kuma kake ƙyamace shi.
Ba zan ƙyamace shi. Ya zan yi?
Kuma ka dama shawarar da nake ita ce nake so ka a zubar da ciki. Domin Ubangiji yana jarabtar bawa. Daman kuma Ubangiji ya ce shin zan maku sasakai ban jarabce ku akan ƴaƴanku ba ko dukiyoyinku ko lafiya. Idan ka samu ƙaddara ta alkhairi ka rungume ta, ko kuma ta sharri ka rungume ta, akwai kyakkyawan bishara da Ubangiji ya ba.
Da rana ɗaya babu ba ni da niyya a cikin zuciyata na azub da cikin nan. Babu shi.
Alhamdulillah.
Babu shi wallahi.
Kuma umma, akwai wani hanzari ba gudu ba.
Ina jin ka.
Sai fa na gaya mata wallahi.
Ina jin ka, kai nake sauraro.
A magana hakikanin gaskiya, bawan Allah nan tuntuni ya daɗe yana son Fati. Yana kuma ta gaya mu. To saboda na san An riga an ruɗi Fati da sharholiya da kuɗi. Shi kuma kin ga bawan Allah nan malami ne kusan almajiri. Ko ba haka bane? To amma duk wannan abin da ta ɗauko Umma ya rufe idonsa, ya ƙi ganin komai, ya riga ya yi tawassali da Ubangiji mai kowa mai komai, ya ɗauka a ransa cewar yarinyar nan ba ciki ba ko menene ya faru da ita fa zai aure ta, kuma tun da dama so gaskiya ne.
To amma ba wannan ba. Ƙalubale na gidanku.
Mu da ku mun zama ɗaya, akwai zumunci da gidan mu.
Gaskiya ne.
Sannan kuma Umma, idan har yau malam ya ce zai kyamaci Fatima akan irin wannan, shi yake sanar da ni cewa idan mutum yana ba daidai ba, ka janyo shi a jiki. Yanzu Umma, idan aka ce na bar Fatima, ni ban aure ta ba, ko ɗan da ta haifa ya zo ana yi gori, me riba ta, me riban baki ɗaya? Kenan za mu bata ta ci gaba da ƙara lalacewa ne?
Gaskiya ne. Mun gode.
Umma, kin
Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi. Allah bar danƙon zumunci.
Ni abin da nake ganin zan yanke Umma, wannan yarinya Fati, idan Ubangiji Allah ya sauke ta lafiya, in Allah ya sa ta sauka lafiya, aka yi 40, aka ɗan kwan biyu, to sai a zo a ɗaura aure.
Ai wannan ne abu. Zan so a ce in samu amincewa da ka san aure da soyayya.
Kar ka ji komai fa ta amince.
Ai ma ba wani zancen rashin amincewa, ai ta amince ba za ma ta ƙi ba ma.
To, to kin gani?
Ba za ma ta ƙi ba ma. Kai.
Umma na gode. Ya.
Ubangiji Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya sa ku gama da duniya lafiya.
Amin Umma.
Kai. Ina da na sani, ina nadama, abun kunya iyaye irina masu son abun duniya da kwaɗayi su tura 'ya'yansu zuwa ga hanyar halaka. Kamata su jawo 'ya'yansu kusa da su, su nuna she su abin da ba shi da kyau, ba su tura su zuwa ga abin da ba shi da kyau ba.
Gaskiya ne Umma.
Allah ya saka da alkhairi.
Mutuwa mai tonar sirri ne.
Allah ya fi mutuwa mai tonar sirri.
Allah ji kan baba.
In ba dan mutuwa ba, ina zan samu kaina ni mana aikata wannan abu?
Kuma dama abin duniya huɗu sun fana Umma, ko da a ce sun tara cikin duniyar ne, dole wata sai mun neme shi a rasa.
Haka yake wannan. Allah ya saka da alkhairi da abin da kai na alkhairi. Allah ya saka.
Amin amin. Yanzu Umma, ai ba tafiya za mu ba ko? Sai mu addu'a kafin mu tashi.
Addu'a usiful mu'min.
Ai addu'a. Allah gafarta mana.
Misalati ga mutum.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Allah ka shirye mu tafarki madaidaici.
Amin da isa
Allah da abin da zai cutar da mu Allah ka tsare mu.
Amin.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad.
Amin, malam.
Najatul wujud.
Amin.
Wa mustawjudi al-jud.
Amin malam.
Wa ala alihi wa sahbihi wa khairi.
Amin.
Ashraq nurullah.
Amin malam.
Wa zahara kalamullah.
Amin.
Wa sabata amrullah.
Amin.
Wa nafaza hukumullah.
Amin.
Amantu billah.
Amin.
Wasta'antu billah.
Amin.
Wa tawakkaltu ala Allah.
Amin.
Ma sha Allah la quwwata illa billah.
Sallallahu alaihi.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin malam.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
To haka fa abin ki dama ma kadarin lahu haka kadari. Idan kaddara ta samu mutum baya da zai wannan wani abu ne na jarraba, jarrabta ce Ubangiji ya mana, ibtila'i ne. Kuma sai dai fatan Allah ya kiyaye. Kuma shi dama ai zub da cikin ma shi ma illa ne, tunda dai an samu cikin to ka a zubar da shi.
Gaskiya ne.
Kuma wannan abubuwan da aka yi dama shi Ubangiji baya so.
Sani, na yi nadama abin da na aikata. Na yi nadama da na ɗora ‘ya'yana akan layi na ba daidai ba. Na ɗora su akan turba ba madaidaiciya ba. Wallahi ina nadama, Sani.
Ba komai. Ai dan haka Allah ya ce mana ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ku tsaya da digadigan ku, ma'ana ku tsaya kan gaskiya wajen tarbiyya, sannan ku hana iyalanku afkawa bala'in shiga wuta.
Gaskiya ne.
To duk irin waɗannan hanyoyin ne, domin shi Allah ya riga ya halicce ka a mutumin kirki. Inna hadaina sabila ne in ma shakira wa in ma kafura. Saboda haka Allah ya yi ka a tafarki ne madaidaici, sai dai kai ka zaɓi na gari ko mara kyau ka bi. To haka abin yake. To saboda haka a yi haƙuri kuma Allah ya kiyaye.
Sannan
Eh, ita kuma a cikin yaran akwai suna da manema ne wa'ancan?
Eh, ita wannan karamar abokin wannan ɗan ya ce yana son Fatima.
Da cikin nata ma ce yana son ta a haka.
To yayi daidai.
Idan ta haihu aka yi 40 sai a ɗaura masa aure.
To yayi daidai.
Ya ce ba sai an zubar da ciki ba, shi ma wani laifin ne aka zubar da ciki.
Gaskiya ne, ba komai.
Haka.
Ya yayi hakan yayi. Na ji daɗin kuma wannan.
Idan ta haihu aka yi 40 sai a ɗaura musu aure.
To ita babbar akwai wanda yake son ta, to kuma mahaifinsa abokina ne.
To.
To zan yi komai. Saboda haka na ce ta turo, ai ya turo mahaifin nasa mai magana. Kar ki tada hankalinki, komai ma ni zan yi.
To alhamdulillah.
Kuma da so nake nima ɗin in maye gurbin yaya.
Kawu, ni a ganin da nake,
Ai haka?
Eh.
ai ba sai ma ya turo kawai ya fito kawai a ɗaura aure ba wani abin nan ba.
Ai shi na gaya maka, ai shi ne ce dama ya turo shi, za mu yi magana da shi.
Yawwa.
Waɗannan baka yarda da nadamar da na yi ba ne ba?
Na yadda ba, na yadda umma.
To shikenan, a ɗauki 'ya'yan nan gaba ɗaya su koma gun kama a aurar da su.
Babu damuwa. Da so nake maye gurbin yaya nina.
Ai haka?
Ko? Ja'i. Eh, in aka gama nan sai a yi nasa.
To shikenan.
To ni zan koma.
To an gode. To shikenan Sani.
Dan sai na zo ɗin.
Na gode.
To madalla.
To sai ka zo ɗin yawa, an gode.
Yawwa.
A saka da alkhairi.
Kai mu je gurin wancan mai kayan sai ka karɓo kayan abinci ka kawo mata.
To, to kawo. To kawo, to kawo.
Eh.
To shikenan Sani, a gaida gida ko?
Shi kenan. Ana ga kina amfani da gurji ko?
A sosai ma kuwa.
To za a kawo miki gurji.
Ai an ce na ƙara hasken ido.
A ƙwarai kuwa za a ƙaro miki gurji.
To shikenan, a gaida gida.
Fati, ki dafa ruwan wanka da Allah kan dawo.